Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu bibiyanmu da sauraronmu da ganinmu ta cikin wannan zaure namu, a kuma cikin wannan sabon shiri namu na addini da rayuwa, wanda muke gabatar da shi duk ranar Alhamis kai tsaye daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, wanda muke sauraron tambayoyinku da ƙarin bayani da sauran abubuwa da suka shafi rayuwa da kuma addini. To, a makon da ya gabata, in ba ku manta ba, mun gabatar da shiri akan waɗannan kwanaki 10 masu daraja, walayalin ashir, wanda malamai sun fassara su da cewa su ne waɗannan kwanaki guda 10 daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja. Waɗannan kwanaki, kamar da muka gabatar, suna ƙunshe da daraja, suna ƙunshe da girma, kuma kusan mafi yawan ayyuka na haji a cikinsu ake yi. A cikin waɗannan kwanaki guda 10 akwai ranar Arfa, wanda shine 9 ga wata, akwai ranar sallah babba, yawmal hajjil akbar, shine ranar 10 ga wata. Kuma muka ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu wasu kwanaki a cikin dukkan kwanakin nan guda 160 na shekara, to babu wasu kwanaki masu daraja a wajen Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10. Sannan Alhafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari ya ce ayyukan alheri duka, rukunan musulunci guda biyar, duk suna iya haɗuwa a cikin waɗannan kwanaki wato guda 10. Na farko, za ka iya yin azumi na nafila a cikin waɗannan kwanaki guda 10, shi ma aikin kirki ne. Za ka iya yin sadaka, shi ma aikin kirki ne. Za ka iya yin hajji, za ka iya yin umara, za ka iya karatun Ƙur'ani, za ka iya yin layya, za ka iya sada zumunta. Duk wani aiki da kake so ka yi na kirki a cikin waɗannan kwanaki guda 10 zai yiwu. Kuma mun san cewa rukunan musulunci nan guda biyar, to nafulfulinsu su ne mafi girman nafulfuli a wajen Allah. Wato kalmar shahada nafilanta shine yawan zikiri. Sallolin farilla guda biyar nafulfulinsu ga sunan da yawa, ga rawatib, ga kuma sauran nafulfuli da ake yi. Sannan azumi bayan na farilla shi ma akwai na nafila. Haka shi ta ma zakka bayan ta farilla akwai ta nafila. Haka shi ma hajji bayan na farilla akwai na nafila. Kun ga duk waɗannan rukunai guda biyar, da kalmar shahada, da sallah, da azumi, da zakka, da hajji, kowanne bayan na farilla akwai na nafila. Sannan waɗannan guda biyar ɗin duka za ka iya aiwatar da su a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Tun da Allah ya sa wannan yanayi wannan shekara ya zama babu maganar zuwa aikin hajji daga ƙasashe yadda aka saba, shi sa ba da shawara wanda suka tara kuɗin tafiya aikin hajjin suna iya yin wasu aikin kirki da su, musamman yanzu da ake cikin naƙasa da tawaya ta tattalin arziki. Za ka iya siyan kayan abinci, za ka iya yin ɗinkin sallah, za ka iya siyan rago, za ka iya taimaka 'yan uwa da dangi da makota da abokan arziki da wannan kuɗi, wanda kuma daidai yake in ba farilla za ka je ka sauke ba, shi ma wani aikin alheri ne wanda zai taimaki al'umma. Kuma wasu malamai suna ga aikin alherin da za ka yi shi wanda zai shafi wani ya fi muhimmanci akan aikin da zai tsaya a kanka. Yanzu kai sadaka da kuɗi a wajen wasu malamai ya fi kai azumi. So don kai azumi in ba na farilla ba, ladan a kanka zai tsaya. Amma in ka ba wani sadaka, zai iya zuwa ya amfani da shi cikin abubuwa da yawa da ya shafe shi. To irin waɗannan ayyuka suna nan, ka je ka gina rijiya inda mutane za su dinga ɗiban ruwan sha suna amfani da shi, zai fiye maka alheri wata rana da kai wani abu da zai shafe ka kai kaɗai in na nafila ne. To da haka an buɗe mana ƙofofin aikin alheri da yawa bayan na farilla, ga na nafila nan birjik. Kuma kowa, kamar da Imam Malik ya faɗa, akwai abin da Allah ya hore masa. Yanzu wani sai ya tashi ya ta sallah ba zai gaji ba. Bayan ya yi farilla fa zai tashi ya ta nafila. Haka Allah ya hore masa, baya jin nauyin yin sallah ta nafila. Wani kuma abin da Allah ya hore masa yawan azumi, har sai kaga yana yin azumin Annabi Dauda, ya yi azumi yau ya sha gobe, ya azumi yau ya sha gobe, ko kaga yana yin azumin Litinin da Alhamis, ko kuma yana yin na kwanakin haske guda uku, 13, 14, 15. Wani kuma sai irin wannan mausim wanda zai maimaita sau ɗaya. Domin azumin mukan nafilfili waɗanda suke bayan na farilla an kasa su kashi tara. Na farko shine sittan Shawwal, wanda ake yin sa a cikin watan Shawwal ƙwaya shida.
Wannan so ɗaya ke maimaituwa a shekara, an yi shi ba za a sake yinsa ba sai wata shekara. Sannan na biyu akwai azumin Arfa, shi ma so ɗaya ake yinsa a shekara, an yi ba za a sake ba sai wata shekara. Akwai azumin Tasu'a da Ashura, shi ma so ɗaya ake a shekara, in shekarar ta wuce ba za a sake yinsa ba. To waɗannan su ne azumin muka masu maimaituwa shekara-shekara. Sannan akwai kuma masu zuwa wata-wata, shine na huɗu, kamar misali azumin ayyamul bid. Ayyamul bid 13, 14, 15, ba za ka dinga samun wannan ba sai wato wata-wata. Sannan akwai kuma masu maimaituwa sati-sati, irin wato azumin Litinin da kuma azumin Alhamis. Su sati-sati, kana da kwana 2 duk sati za ka yi su. Sannan akwai azumin kuma da ke maimaituwa kusan duk bayan kwana ɗaya, shine ahabbu siyam ilallah siyamu Dawud. Azumin Annabi Dauda kusan duk bayan kwana ɗaya ke maimaituwa, to kuma shi ma nafilfili ne. Sannan akwai nawafil, azumin nafila ne amma ba a yi masa adadi ba, amma an masa lokaci, kamar azumin watan al-Muharram, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan azumin watan Ramadana babu wani wata da Allah yake so a yawaita nafila azumi a cikinsa irin watan al-Muharram. Sannan ga Sha'aban, Nana Aisha ta ce Annabi yana yawaita azumin nafila a Sha'aban, har ma kusan yakan ci rabi yana yin azumin nafila. Wannan kaga ya nuna mana cewa bayan wancan farilla ga kuma nafilfili da aka sanya domin mutane su amfana da wannan. To haka nan kuma ka ɗauki sallah bayan azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, to akwai kuma nafilfilin su. Nafilfilin nan su ma an kasa su kashi uku. Akwai nafilfili da ake kira rawatib, waɗanda suke ko dai kafin farilla ko bayan farilla. Misali, za ka iya yi raka'a huɗu kafin azahar, raka'a huɗu bayan azahar. In ka haɗa da azahar ya zama raka'a 12. Ko kuma ka yi huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar. In ka haɗa da azahar ya zama raka'a 10. Ko kai biyu kafin azahar, biyu bayan azahar. In ka haɗa da azahar ya zama raka'a 8. To haka nan magariba, bayan magariba in kai magariba raka'a uku, za ka iya tashi kai nafila raka'a biyu. Kaga in ka haɗa da magariba ya zama biyar. Haka nan kuma kafin isha za ka iya raka'a biyu, bayan isha ma kai raka'a biyu, in ka haɗa da isha ya zama raka'a 8. To haka nan kuma za ka iya tashi da daddare ka yi raka'a ɗaya tak, ko kai raka'a uku, ko kai biyar, ko kai bakwai, ko kai tara, ko kai 11, wanda shine wutiri. In an haɗa da rago ya zama shafi'i, ko ƙiyamun laili, ko shafi'i da wutiri. Sannan kuma kafin sallar asuba za ka iya raka'a biyu, raka'atul fajri, in ka haɗa da asuba ya zama raka. Banda kuma irin su sallar duha fa da salloli suke tasowa, irin salatu tasbihi, irin salatu tauba, waɗanda su kuma wasu buƙatu ke sawa a zo a yi su. Kun ga ga nafilfili nan barjak. To wannan duk hikima ce ta Allah cewa kowace farilla idan alkiyama ta yi aka same ta bata cika ba, to nafilar ta za a cika da ita. Misali, mutumin da ya yi sallah sai aka samu sallar bata cika ba, to sai Allah ya ce a duba nafilfilin da yake na salloli a zo a cike masa gurbin da aka samu tawaya. Haka idan mutum azumi yake, azumin farillan bai cika ba, sai Allah ya ce a duba azumin da yake na nafilfili a cike masa wannan gurbin. Haka idan mutum zakka yake, zakka bata cika ba, sai a duba sadakokin da yake yi sai a cike masa nan. Haka idan haji ne bai cika ba, sai a duba haji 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 da mutum ya na nafilfili da umara da ya duk sai a cike masa wannan gurbin. To kun ga wannan hikima ce ta Allah, wanda muna fata duk alherin da Allah ya kunsa a cikin ranaku da dararen waɗannan kwanaki guda 10, Allah ya lulluɓe mu da su. To yanzu abin da za mu magana a kansa shine Idi. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ku ga sallar Idi ta zo. Musamman ma iya cewa rana ita yau ake sa ran ta zama Arfa, tunda an riga ma an sanar ranar Alhamis shine ranar Arfa. So da haka ranar Juma'a ya zama shine ranar Idi. Da haka manyan kwanaki guda biyu suna jiran mu, ranar Arfa da ranar Idi. Ita Arfa, wato duk kowa musulmi na duniya yana amfanuwa da Arfa. Wanda ya tafi aikin haji zai amfana da Arfa saboda yana filin Arfa ɗin, yana lokacin Arfa ɗin. Saboda haka kuma Allah yana alfahari da mutanen da suka taru a wannan guri, suka cire tufafinsu, suka sa ihrami, suka zo suka zauna suna ambaton Allah, suna wato zikiri ga Allah, suna tabbatar da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama dai duk abin da yasa aka shar'anta wani abubuwa don a ambaci Allah ne, don a tsarkake Allah ne, don a tabbatar da tauhidi ga Allah shi kadai ne. Duk waɗannan abubuwan da ake cewa yi.
Zaka ga Alhaji yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kaga wannan tauhidi ne. Haka nan za mu ga waɗannan kwanaki na aikin haji guda shida. Ranar 8 ga wata shi ake kira yawmut tarwiya. Ranar 9 ga wata shi ake kira yawmul Arafa. Ranar 10 ga wata shi ake kira yawmul hajjil akbar. Sannan ranar 11 da 12 da 13 su ake kira ayyamu tashrik ko ayyamu minan, wanda a nan ne alhazai suke yin wato kwanan Mina, wanda ake kiransu kwanakin jifa, ko na farko a kira shi yawmul qarri, yawmun nafar awwal da yawmun nafar sani, kuka kira su ayyamu tashrik, kuka kira su ayyamu minan. To waɗannan kwanaki guda shida a cikin su ne duk ake kammala aikin hajji. Kuma za ku ji Allah yana ta faɗan wazkurullaha wazkurullah, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah. To tunda mun ji falalar azumin Arfa, mun ji kuma falalar ranar Arfa, sannan waɗanda ba sa filin Arfa su kuma za su amfana da Arfa. Saboda me za su amfana da Arfa ne? Saboda azumin da za su yi na ranar Arfa. Wannan azumi da za ka yi na ranar Arfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai kankare maka zunubin shekara guda da ta wuce da kuma shekara guda mai zuwa. Duk sanda ka ji an ce za a kankare maka zunubi in ka aikata wani aikin nafila, abin da ake nufi ƙananan zunubai, banda manya-manya. Wannan sai ka bar su, ka yi tuba, ka yi istighfari. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. Wannan sai ka je ka tuba, ka yi nadama, ka istighfari, ka daina, sannan za a kankare su. Amma ƙanana ƙananan da kake yi, waɗanda wasu ma baka san adadin su ba, baka san yawan su ba, wasu ma baka san lokacin da kai su ba, to duk wannan Allah sai ya kankare maka sakamakon wannan aiki na nafila. To kun ga alhamdulillah, dama wasu na yin azumi duk Alhamis, to sai ga Alhamis ɗin ta faɗo da ranar Arfa. Kaga shikenan, dama azumin Alhamis ɗinka ya zama azumin Arfarka, azumin Arfarka ya zama ranar azumin Alhamis ɗinka. To ga idi ya faɗo Juma'a. Dama kuma idi a gurinmu idi nawa ne? Muna da idi guda uku ne a musulunci. Biyu suna maimaituwa a shekara, ɗaya na maimaituwa duk sati. Mai maimaituwa duk sati shine ranar Juma'a. Maimaituwa duk shekara guda biyu ne, wanda ake ranar 1 ga watan Shawwal, shine muke kira ƙaramar sallah, da kuma wanda ake ranar 10 ga watan Zulhijja, wanda muke kiransa babbar sallah. To waɗannan su ne idikan musulmi. Musulmi bai da wani idi da yake maimaituwa duk shekara wanda za a ce ya kwalliya, ya tsafta, ya wanka, ya tafi ya sallah. Waɗannan su ne guda uku. To biyu suna iya haɗuwa, ƙaramar sallah da babbar sallah ba ta haɗuwa, amma kuma me wannan suna iya haɗuwa. Juma'a ranar idi ce ta sati-sati, ga kuma babbar sallah idi, sun haɗu guda biyu. To ya za a yi? Za mu sallah da safe, mai sallah azahar, mai sallah idi, mai sallah azahar. To sai aka samu ruwayoyi suka zo cewa idan irin wannan rana ta faru, mutum zai iya wadatuwa ta hanyar in ya zo sallar idi, tunda sallar idi raka'a biyu za a yi, sallar Juma'a raka'a biyu za a yi, sannan karatunsu duk a bayyana ake yi. Sai da sallar idi ta bambanta da sallar Juma'a ta fuskoki za ka iya cewa kamar guda biyu ko uku. Fuska ta farko shine ita sallar idi an yi ittifaki ko an yi saɓani, wasu ce faradu kifaya ce, wasu ce faradu ainin ce, wasu kuma sun ce sunna ce mai ƙarfi. Ita ko idi Juma'a an yi ittifaki farilla ce. Ita ko wannan akwai ƙauli uku akan hukuncinta. Hukuncin yin sallar idi maganganu uku ne akan malamai. Wasu malaman suka kawo hujjoji da dalili, suka ba da fatawa cewa faradu ainin. Me ake kira faradu ainin? Kowa sai ya je sallar idi, ko me kake sai ka bari. Yadda kake tafiya kai sallar farilla azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, Juma'a, haka zaka ba komai ka tafi sallar idi. Malamai na biyu suka ce a'a, idan wasu suka yi sun ɗauke ma wasu, amma a ce an daina sallar idi kwata-kwata kowa baya zuwa, to laifi ne. Amma idan wasu suka je, wasu na iya zaman su a gida ba su je ba ko ba su yi laifi ba, duk da an fi so su je. Wasu malamai suka ce a'a, ita sallar idi faradu, wato abin nan sunna ce mai ƙarfi. Me ake kira sunna mai ƙarfi? Shine abin da in ka yi za ka samu lada, idan baka yi ba kuma baka da alhaki. Shi ake kira sunna mai ƙarfi. To amma lajanatul fatawa da kuma wasu manyan malamai sun ba da fatawa cewa wannan ƙauli na tsakiya, wato faradu kifaya ce, Shine abin da ya fi dacewa, domin ba za a ɗunguma gaba ɗaya masu aiki da masu tsaro da waye duk a tafi ba. Dole ne za a bar wasu su kare wa mutane dukiyarsu da lafiyarsu, musamman yanzu da duniya ta shiga mashashara na rashin tsaro da mashashara na tattalin arziki. Dole sai an haɗa da tsaro. Zaka ko a cikin haramin Makka, inda ya fi ko ina tsaro, ya fi ko ina zaman lafiya, zaka ga jami'an tsaro a tsaye ana sallah, su suna gadin limamai, suna gadin al'umma don a yi sallah cikin kwanciyar hankali. Duk da nan ne ya fi ko ina tsaro da zaman lafiya, amma duk da haka sai da wasu ba sa yin sallar, suna tsaye suna kallon me ke faruwa, sai an gama su zo su yi tasu daga baya. Da haka wannan shine wato abin da zai faru. Da haka mutum ya sallar idi ya haɗa da niyyar cewa ya haɗa da juma'a, to ba sai ya zo sallar juma'a ba, sai ya sallar azahar kawai a gida. In ko mutum zai haɗa biyun, to an fi so ka zo sallar idi, in an jima kuma ka koma kai sallar juma'a. In kai haka ba laifi ba. Wannan matsala duk ba ta rigima ba ce, matsala ce ta kawai fatoyin malamai da hujjojin da koya gamsu da su. Kai sallar idi, kai juma'a, kai sallar idi, kai zaman ka a gida, kai azahar in ka gaji, shikenan kalas, babu matsala cin wannan matsala din. Sannan hikimar da ta sa Allah ya sa a idi, wato Allah duk abin da ya tsara mana duk da bauta ce, ko da hikima, ko mun gane hikimar ko ba mu gane ba, dole mu yi kuma cikin jin daɗin rai. Kuma abin da ya sa aka shar'anta shari'un nan gaba ɗaya, na farko don mu so Allah, na biyu don mu girmama Allah, na uku don mu yi kwaɗayin rahamar Allah, na huɗu don mu ji tsoron azabar Allah. Mu nemi bautarsa da ikhlasi, mu roƙe shi ya sa mu cikin rahamarsa. To sawa aka sai Allah zaka ga cikin hikimarsa kamar wani taro ne ake yi na musulmi. Akwai taron kullum kullum. Wanne ne taron kullum kullum? Shine kamsu salawat. Za mu haɗa a zahar, mu haɗa a la'asar, mu haɗu a magariba, mu haɗu a isha, mu haɗu a asuba. Wannan taro ne kamar ɗan ƙaramin wani conference ne ko wani taro ne, amma iya unguwanni. To sai kuma taron sati-sati, shine wanda muke fita ga baki ɗaya mu je sallar wato juma'a. Wannan taron sati-sati ne. To akwai kuma taron shekara-shekara, a wata wane ne taron shekara-shekara. Shi kuma taron na shekara-shekara shine wanda za mu haɗu a idi na ƙaramar sallah da idi na babbar sallah da kuma ranar Arfa. Shi kuma taron duk duniya ne. Za ka ga kowace ƙasa da tutarta, kowace ƙasa da al'ummanta, in dai akwai musulmi ko ƙwaya ɗaya kuma yana son ya aikin hajji, za ka ga ya zo an haɗu da baƙaƙe da farare da 'yan Afirka da 'yan Asia da 'yan Turai da 'yan Amurka, duk an zo ga baki ɗaya ana sanye da tufafi iri ɗaya a rana ɗaya a guri ɗaya, ana bautawa Allah ɗaya tare da tufafi ɗaya da buƙata guda ɗaya, shine kowa ya masa gafara a jikansa, a yafe masa. Haka wannan kaɗai ya isa nuna mana hikima ta idi, wato haɗa kan musulmi da kuma yin taro. Sannan rana ce ta kwalliya da farin ciki. Wato su ake ranar idi ka wato feshe, kai kwalliya, ka ci ado, ka yi abin nan zafafa, samu zafafa a sa ainihin wato zafafa ɗinki da zafaffiyar hula da zafaffen takalmi da zafaffen agogo, a buga su a tafi ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wato gashi mun ca kwalliya, amma a zuciyarmu ko muna da tawazu'u da kankan da kai. Ba kwalliyar mun yi ta saboda bauta ce, sannan kuma muna girmama Allah kuma muna tsoron zunubanmu. Saboda haka kun ga kuma hikimar ma da ta sa aka ce a tafi a ƙasa sannan a canza hanya. In filin idi bai da nisa, so ake ka tafi a ƙasa ka dawo a ƙasa, sannan kuma ka canza hanya, hanyar da ka tafi ya zama kuma hanyar da za ka dawo kuma daban. Canza hanyar ma akwai hikima, tafiya a ƙasan ma akwai hikima. Sannan ka ɗebo iyalanka da matanka da ‘ya'yanka da matanka da ‘ya'yanka duk ka ɗebo su ka fito da su sallar idi.
Assalamu alaikum.
A cikin wannan akwai wata babbar hikima, shine mu nuna wa Allah cewa mun gode masa akan ni'imar da ya mana, mun gode masa bisa girmama da ya mana, mun gode masa bisa wannan hikima. Sannan ga nama da ake ci ranar sallah. Wannan nama ko rago ko sa ko raƙumi, wani Allah ya bashi iko zai iya yanka raƙumi, wani zai iya yanka sa, wani zai iya yanka rago. To za ka ga in ka kalli wannan akwai wani abun farin ciki da Allah ta'ala ya sa cewa in mun dawo daga sallar idi kuma mu shiga cikin abin da ya shafi yanka raguna da shanu da raƙuma. Na farko, aƙalla ba aksara ba, Akwai musulmi sama da miliyan 1,500,000 a duniya. To a ciki ba za a rasa mawadata aƙalla miliyan 200 ba wanda za su yi layya. To idan akwai mawadata a cikin musulmi miliyan 1,500,000, akwai mawadata miliyan 200 da za su yanka. Kaga aƙalla kenan muna sa ran ranar sallah za a yanka sa, tsakanin sa da raƙumi da raƙuma da sa da saniya da akuya da bunsuru da tinkiya da rago, aƙalla za a yanka miliyan 200. Kaga an motsa tattalin arzikin al'umma gaba ɗaya, waɗanda za a sayi raƙuman nan a hannunsu, da wanda za a sayi shanun nan a hannunsu, da waɗanda za a sayi tumaki da awakin nan da bunsuraye a hannunsu, an motsa musu tattalin arziki. Saboda haka kaga wani hikima ce ta tattalin arziki ma. Sannan masu siyarwa da waɗanda za su siyo su dillanci su samu nasu, su ma motsa tattalin arzikinsu. Kuma kakka manta akwai fa masu fiɗa. Masu fiɗa wani ma ba sana'arsa ba ce ranar sallah, saboda yawan fiɗa da ake yi za ka ga cewa jama'a sun shiga cikin wannan aiki. Sannan fa ga fatan nan da ake babbayarwa, za ka ga ƙungiyoyin addini suna amfani da wannan fata, ka ji an ce an tara miliyan kaza, an tara miliyan kaza, wasu su ba wa marayu, wasu su ba wa limamai, wasu su ba ƙungiyoyin addini, wasu ba iyayensu, wasu su buzu. To su kansa ko buzun za ka yi wanda zai je je mai maka, shi ma an gyara tattalin arzikinsa. Wani fa ya shekara bai ci nama ba. Wannan naman sallan da aka ce ka raba uku, ka ci ɗaya, ka aje ɗaya, ka yi sadaka da ɗaya, a nan ne wani za ka sa masa farin cikin ya ci nama. Ga fa tuwon sallah kuma, za ka ga irin malmala malmala da ake ta tuwon sallah, kuma mafi yawa tuwon sallah ko na tuwo daɗi. Ba na manta muna yara haka ake ɗora mana shi aka a tuttura mu muka kai gidaje tuwon sallah. Sannan washe gari kuma a ɗoɗɗora mana karfata. Za ka ga da mutanen da ba su da rowa, mutum zai yanka ragonsa amma sai ya ce dangin uwa a kai musu karfata ɗaya, dangin uba a kai musu karfata ɗaya, gafarta malam a kai masa wuya. Wato shi malam tun da shi yanka sai a ce a kai masa wuya da kai da kafa. To malaman zamani yanzu ba sa karɓar wuya da kai da kafa. Saboda haka kun ga ashe kenan duk tattalin arziki ne Allah ya motsa mana na duniya, sannan ya tayar da wato musulmi gabaki ɗaya su ƙara fahimtar juna. Kuma hikimar da aka ce mu ɗebo matanmu da 'ya'yanmu mu tafi da su sallar idi. Har aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake gaya Ummu Atiya, to ya zami da matan da suke jinin al'ada? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ma a zo da su ranar idin, sai a ware musu guri saboda ranar addu'a ce da sauka albarka, albarkar ta sauka a kansu. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Ummu Atiya. Kaga wannan yana nuna mana hikimar zuwa sallar idin ba kawai ma dan aje ai sallar ba ne. Yanzu kamar waɗancan matan da za su zo, ai ba sallar za su yi ba. Abin da za su yi shine za su zo su wato halarci albarka da kuma addu'a musulmi, haka manzo Allah ya nassanta. Kun ga ashe kenan akwai wannan hikimar. Sannan ita kanta sallar muka kalle da aka tsara ta. Ita sallar idi ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama. Mafi yawan salloli kuwa ana musu kiran sallah, ana musu iqama, amma ita ba a kiran sallah, ba a iqama. Sannan na biyu, ba a mata nafila. Ba za ka je filin idi kai nafila in an gama sallah kai nafila ba. Ba ta da ƙabali, ba ta da ba'adi. Ma'ana ba a mata nafila kafin a yi ta, ko ba a yin nafila bayan an yi ta. Sannan ko ba a mata kiran sallah, ba a yi mata iqama. Kun ga wannan ƙarin hikima ne na Allah subhanahu wata'ala game da wannan ɓangare ɗin na sallar idi. Sannan sallar idi ita huɗubarta a baya take zuwa, ma'ana sai an fara yin sallar sannan ake yin huɗubar. Saɓanin sallar juma'a da sai an yi huɗubar sannan a yi sallah. Ita to sai an yi sallar an gama, sai kuma a ce to jama'a wanda yake da lokaci ya zauna ya ji huɗuba, wanda bayi da lokaci kuma ya tafiyarsa. Dama ita sauraron huɗubar ba dole ba ne, amma dai ka saurara ka ji wani saƙo liman yake da shi wanda zai gaya mutane na abin da ya kamata su yi ko abin da ya kamata su bari, ko ya musu wata faɗakarwa, ko ya ja hankalinsu, ya nuna musu girman Allah da tsarkake Allah da kuma hikimar da ta sa ainihin aka ce ma a yi wato sallar idin kuma a yi layya. Wanda makon da ya gabata ba sai maimaita ba, mun gabatar da bayani akan layya sosai da bayanai masu abin nan. To haka nan kuma za ka ga sallar idin ƙarama da idin sallar babba, bambancin su, wannan ita ana so a yi ta da wuri. Saɓanin sallar idi ƙarama ita kuma ana so a ɗan jinkirta ta, saboda sai an ci wani abu wannan ake tafiya idi.
Ita kuma wannan sunnata sai ba a cin wani abu daga sallar asuba, ba za ka ci komai ba har sai ka je ka yi idi ka dawo. Ita kuma sallar idi karama sai ka ci wani abu kake fita. To kuma tunda ita wannan za a yi waccan ana yin fidda kai. Ku duba hikima ta Allah, a sallah karama sai aka ce kowa ya fitar da abinci a raba mutane. A wannan sallah kuma sai aka ce a yanka a raba nama. Wato waccan sallar cin tuwo, wannan sallar cin nama. Ina ga watakila da yanda ya sa Bahaushe kenan yake cewa waccan karama saboda tuwo ake ci, yake kiran wannan babba saboda ita nama ake ci. Sannan zaka ga ita sallar karama sallah kafin a tafi sallar ake fitar da fidda kai, ba a so ka jinkirta har ai sallah. Shi kuma wannan yanka rago, ku kula da kyau, ba a yanka rago sai an sako daga idi. Duk wanda yanka ragonsa ba a sako daga sallar idi ba, to wannan wato ragon nasa kawai tsire aka yi da balangu, amma ba a yi layya ba, sai an sako idi ake yi. Ta ka ce to ai malam yanzu idin ya zama da yawa, wani ana ƙarfe 8, wani 7:30, wani kaza. A wanda ka je liman ya sallama ka taho gida da shi za ka yi amfani. To sannan akan samu wani ya makara, ka taho idi sai ka makara ka tara an gama idin, to ya za ka yi? Sai ka tattara iyalanka ku koma gida, kai ma ka yi musu huɗu ba, ka yi musu sallar idi. Ya halatta idan baka samu sallar idi ba ka je gida ka yi da iyalanka. Wasu malaman suna cewa kai kaɗai ya kamata ka yi, kowa ya tasa shi kaɗai, suna cewa ai jam'i. To ai jam'in gaskiya ya fi musamman ga mai iyalai, ya koma gida ya je su jam'i. In kuma ka makara yanzu ana sassaɓa lokaci, in ka makara a wancan masallaci ka tafi wancan masallaci kai. To wannan shi ma yana cikin hikima. Sannan za ku ga akwai wani ƙari da ake na kabbarori a cikin sallar. Sallar idin aka yi farko za a yi kabbara harama, sai kuma a yi kabarbari guda shida bayanta, ya zama kabbara bakwai kenan. Allahu akbar, an yi kabbara harama. To za ku ga ana ta yin kabbara. To wannan kabbarar da ake karawa guda shida bayan kabbara harama su zama guda bakwai, to kowace kabbara sai an yi mata wato an ɗaga hannu. Za ku ga dan ina ga a filin idi wani kaga duk kabbara sai ya ɗaga hannu, wani kuma za ka ga baya ɗagawa. In ya ɗaga a kabbara farko, ragowar kabbarorin nan guda shida zai tafa ɗan kabbara amma ba zai ɗaga hannunsa ba. To wannan babu matsala. Wasu malamai sun yi fatawa ka ɗaga hannunka, in ka ga mai ɗagawa bai yi laifi ba, don a cikin sahabbai akwai masu ɗagawa. In ka ga wanda baya ɗagawa bai yi laifi ba, a cikin sahabbai akwai wanda ba sa ɗagawa. Saboda haka wannan shine wannan matsala. Sannan wasu ma suna ganin za a iya zikiri a tsakani bayan an yi kabbarar, kafin a yi ta biyu a tsaya a ce subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sannan a yi ta biyu. Wannan Abdullahi dan Mas'ud yana da wannan wato mazhaba din. To kun ga ashe abin da din na hikima ne, kuma abin na haɗin kai ne, kuma na sa ƙauna ne da fahimtar juna tsakanin musulmi. Babban makasudi shine kaɗaita Allah da bauta, da kaɗaita manzon Allah da biyayya, da kuma kaɗaita addinin musulunci da yin bauta a kansa da tafiyar da rayuwa a kansa. Shine raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin nabiyan. Na amince da Allah a matsayin abin bauta ta shi kaɗai, na amince da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zan wa biyayya shi kaɗai, na amince da addinin musulunci shi zan gudanar da rayuwata ta aƙida da ibada da mu'amala da siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. Gwargwadon kusancinka da waɗannan abubuwa guda uku, gwargwadon girmanka da darajarka a wajen Allah, gwargwadon nisanka da waɗannan, gwargwadon kuma nisanka ga Allah. Saboda haka muna fata Allah ya amsa mana. To ina ga tambayoyi suna ta shigowa kai tsaye daga masu bibiyanmu da sauraronmu, kuma kamar yadda muka faɗa cewa za mu dinga amsa tambayoyi kai tsaye na masu a turo mana tambayoyi. To za mu fara da tambayan Awwal Yusuf. Ya ce, assalamu alaikum malam, ya tabbata ita ce zan yi wa zuwa haji da kuɗin bashi, zan iya zuwa haji da kuɗin bashi? Bashi mun ce iri biyu ne. Akwai bashin da za ka iya biya, akwai bashin da ba za ka iya biya ba. Akwai bashin da kana da wasu kuɗi kai ma da kake jira su fito, akwai ko bashin da baka da kokobo, bashi mai duhu kenan da bashi mai haske. Bashi mai duhu shine wanda baka da hali, baka da wata cikakkiyar sana'a, baka da wani cikakken albashi, kawai ka ci bashi ka je kai haji, daga baka zo kai tagumi. To wannan musulunci bai yadda ba, tunda ya ce manista a sai mai iko, kai ko baka da iko, da haka bai zama wajibi a kanka ba. Amma kana da kuɗi biliyan miliyan 5 a hannun wani ya ce zai baka kafin haji, sai kuma ya zama ya canza mau'id ɗin cewa sai bayan haji zai baka. Wannan ka iya karɓa ka tafi aikin haji, don dama akwai kuɗin isowa ne ba su ba. Wannan ba matsala ba ne. Amma in ba haka ba, kada mutum ya kuskura ya ci bashi ya haji, tunda Allah ya ce sai ga mai iko. Ikon nan kuma ya haɗa lafiya da kuɗi da kuma lafiyar hanya.
Mudassir Muhammad ya ce, malam, menene gaskiya wannan magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sanar da ɗan uwansa shigowar watan Zulhijja ya haramta jikinsa, ya haramta daga wuta? Allah ya ƙara malam lafiya. To sai ka sanar da mutum watan Zulhijja ya shigo? Duk musulmi ya san watan Zulhijja ya shigo. Zaka wannan magana ba ta da inganci cewa annabi ya faɗe ta cewa in ka sanar da wani watan Zulhijja wai za a yi maka kaza kaza, babu. Kowa ya san shigo watan Zulhijja da lokacinsa. Wannan Bello Abdullahi ya ce, assalamu alaikum ya shek, menene hukuncin sana'ar POS ko kuma cire kuɗi da POS ɗin? Wannan an mun tambaya da yawa, har yanzu ban samu wani cikakken bayani na malamai ba. Shi yasa har yanzu in an tambaye ni akan wannan sai in ce na yi tawakkufi, ma'ana ban ce halal ba, ban ce haram ba. Amma har yanzu ina nan ina bibiyar mas'alar da kyau domin kada kai hukunci akan abu halal ne kuma daga baya bayyana ba halal ba ne, ko ka ce ba halal ba ne daga baya bayyana halal ne. Saboda haka akwai abin nan ɗin da nake ta ƙoƙari, insha Allahu idan an sami bayanin da na gamsu da shi ni ma zan gaya wa mutane. Akwai Aisha Umar ta ce, assalamu alaikum, don Allah malam ina son a yi min bayani akan zaman takaba, na gode. Zaman takaba. Takaba ai abu uku ne kawai. Da mijinki ya mutu to kin shiga takaba, shine sabab na shiga takaba. Na biyu, ba za ki aure ba a tsawon wannan lokaci na takaba in kina da ciki har zuwa lokacin da za ki haihu. In ba ki da ciki sai kin yi wata 4 da kwana 10. Sannan na uku, ba za ki dinga fita ba, ba damar fita in ba wata larura ce ta same ki ta dole ba, kamar zuwa asibiti, ko ke ma'aikaciya ce kuma gashi ba kuɗin da za ki ci gaba da ci da kanki har tsawon wata 4 da kwana 10, kuma ma'aikatar ba su baki hutun waɗannan kwanakin ba, dole ki je ki aiki ki samu abin da za ki ci. Sannan kuma ba za ki dinga shafa turare kina yin kwalliya ba. Dama da shafa turare da kwalliya ado dai ai miji akewa, su ƙunshi, su sa turare, sa kwalli, miji akewa. To sai a aje kwalliya gaba ɗaya, amma fa za a yi tsafta, za ki wanka, za ki wanki, sannan ba za ki ware wani tufafi na musamman a ce wai ga wata riga ita ce rigar takaba ba, ko a dinga shiga da baya ana fita da baya. Duk wannan al'adu ne. Waɗannan da na gaya miki su kaɗai su ne takaba. In kika kiyaye su kin kiyaye abin da ake kira takaba. Allah ya samu dace. Buhari Chara ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya. Buhari ne a Kamaru. Malam, tambaya na, shin mutum bai yi istikhara ba kawai a turo maka yarinya hankalinka kuma ya kama ka, ya iya menene ka iya aurenta? Da Buhari ka yaƙuri saboda rubutun naka irin na 'yan Kamaru ne, amma dai mun gane cewa ba tare da an yi salatul istikhara ba kuma magana aure ta shigo. To shi aure kamar yadda ka sina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka dama in za ka yi aure na farko ka yi abu uku. Na farko istikhara, na biyu istishara, na uku tathabbut. Ma'ana ka ba Allah zaɓi ta hanyar yin sallah raka'a biyu. Allah, wannan aure da zan yi idan akwai alheri ka sa, in akwai sharri kaza kaza ka canza min da abin da ya fi alheri. Kaga wannan gaibu ne na abin da zai faru a gaba a cikin auren wanda ba wanda ya sani sai Allah. Sannan na biyu, kai istishara, ma'ana ka nemi ƙwararru su baka shawara, ina son zan yi aure, kuma yaya ake bin ƙa'idodin yin aure a musulunci domin auren ya yi albarka. To wannan kana iya yin wannan. Sannan tasabbut, kakkai gaggawa kawai kana ganin yarinya ka ce ta yi min a ɗaura aure. Tsaya tukunna ka ɗan saurari halinta da ɗabi'arta da yanayinta da yadda take mu'amalarta, yadda in ta shigo za ka iya sanin me ka aura. Da haka Buhari da ƙasar Kamaru, a wannan shine amsar abu ka a taƙaice. Da haka su baka dama kakkai gaggawa. Wani sahabi kawai aka ce ma akwai wata mata, sai ya ce yana so a je a ɗaura aure. Sai manzo Allah ya ce ka ganta? Ya ce ban ganta ba. Ce to je ka ganta. Je ganta. Ba a aure haka kawai ba tare da ka ganta ta ganka, tana son ka kana son ta ba. In kai kake son ta ba ta son ka, ko take son ka ba ka son ta, ko duk ba kwa son juna, aure ba zai tafi ba. Dole a samu soyayya daga ɓangaren ma'aurata guda biyu, ko da ɗaya fi son ɗaya babu matsala. Wani Abu Hanif Muhammad ya ce, assalamu alaikum malam, dan Allah zan iya yin Arfa ranar Juma'a ko malam idan Arfa ranar Asabar ya za a yi azumin? To a yanzu dai bata zo Asabar din ba, ka ɗauko mana matsala. Ta zo Alhamis, kuma dama kana azumin Alhamis, kana yin azumi dama ran Alhamis, kuma yau ya dace da Arfa, sai kai azumin Alhamis, azumin Arfa, azumin Arfa, Azumin Alhamis ka samu lada biyu. Tunda bai zo ɗin ba, ba za a yi wannan maganar ba. Wannan Idris Illana ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya sa ka muku da alkhairi, muna godiya. Tambaya malam, dangane da yanke farce ko gashin mata ma suna shiga idan mazansu za su yi layya?" A'a, idan mai gida zai layya, zai saka matarsa, ya saka 'ya'yansa da masu yi masa hidima duk a cikin wannan layyar. To su in ba su suka siyo ragon da kuɗinsu ba, ko kuma aka ware aka ce ke hajiya ungo ragonki, ko ke wance ungo ragonki, to shine hukuncin yanke farce da aske gashi ya hau kanta. Amma idan mai gida ne zai mata, to duk iyalansa su suna iya yin ƙunshi, suna iya yin kitso, suna iya yanke farce, suna iya yin komai, wannan dokar bata hau kansu ba. Akwai Ummi Abdulmumin ta ce, "Malam, don Allah me hukuncin suna Abdulmumin?" Abdulmumin, ai a cikin sunan Allah akwai Almu'min. Wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Zakan an sa mutum Abdulmu'min, an sa masa bawan Allah mai suna Almu'min. Haka wannan babu matsala kai, an sa suna mai kyau kuma mai inganci kuma a irin wanda ake so. Wannan Idris ko ke tambaya, "Mala, idan mutum ana bin sa bashin azumi, zai iya yin azumin nafila a cikin waɗannan kwanaki?" Ana bin ka azumi sai ka rama su a waɗannan kwanakin. Kalas. Ana bin ka azumin Ramadana, kuma yanzu ga kwanaki guda 10 sun zo masu daraja. To sai ka rama, ka yi amfani da waɗannan kwanakin guda 8, sai ka rama Ramadan ɗinka. Ranar na tara kuma sai ka yi nafila. 9 ga wata sai ka yi nafila. Kwanaki 8 ɗin kuma sai ka rama Ramadan ɗinka. Domin dama an ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu idan ana bin su bashin Ramadana sukan jinkirta shi su rama shi a waɗannan kwanakin domin su samu lada guda biyu. Ba wai niyya biyu za su yi cewa wannan azumin na nafila ne kuma na farilla, a'a, na farillan kawai za su yi kai tsaye, amma a kwanakin nan guda 8. Ranar Arfa kuma sai su yi nafila, da haka nafilan kawai na ranar Arfa suke yi. Sauran kwanakin 8 kuma su ɗauka a cikin bashin da ake bin su na Ramadana su biya a cikin waɗannan kwanaki, tunda dama ai falalar ta zo ne a kan azumin ranar Arfa. Amma babu wata falala da ta zo cewa waɗannan kwanaki guda 8 lalle sai ka azumce su, babu wannan, baya cikin azumin da. Amma da aka ce aikin alheri, Allah yana son aikin alheri, to sai ka ce azumi baya cikin aikin alheri? Kaga yana ciki. Sallah ba ta cikin aikin alheri? Tana ciki. Zakka tana cikin aikin alheri. Dalilin da yasa kaga mutane suna cewa ayi azumin waɗannan kwanakin kenan. Ba wai wani hadisi ne ya zo lalle cewa sai kayi azumin kwana 8 da kuma Arfa ba. A Arfa kaɗai shine manzo Allah ya faɗi falalarsa, amma bai faɗi falalar yin azumi a cikin waɗannan kwanakin guda 8 a keɓance ba. Amma ya ce babu wasu kwanaki a cikin kwanakin shekara kaf guda 360, babu wani kwanaki da Allah yake son ya ga ana aikin alheri a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce, ko wanda ya fita jihadi? Manzo Allah ce, ko ka fita jihadi baka kamo wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki ba, sai dai idan baka dawo da dukiyarka ba, baka dawo da ranka ba. To kun ga ku ai ba yadda za ka fita jihadi baka dawo da ranka, baka dawo da dukiyarka ba, kaga kenan ka ma tafi kenan. To shine zaka kamo. To da annabi ya ce aikin alheri kuma bai ce aikin alherin da wannan da wannan da wannan ba. Sai malamai suka shiga bincike, to me aikin alheri? Sai aka ga sallah aikin alheri ce, azumi aikin alheri ne, zikiri aikin alheri ne, salatin annabi aikin alheri ne, falala abin nan, menene, zakka aikin alheri ne, sadaka aikin alheri ne, sada zumunta aikin alheri ne. Saboda haka sai duk abin da zai ke alheri ne kuma zai maka sauƙin ka aikata, sai ka yi amfani da wannan lokaci. Kabiru Hamman ya ce, "Assalamu alaikum malam, azumi 9 a wannan wata ya inganta?" To ai kai amsa kama kafin kai tambaya, yanzu amsa muka bayar. Don haka Malam Kabiru Hamman, a amsa ka ta riga ta fito. Sai Salisu Ali Shango ya ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta anan shine, zan mana layya ni da matata, amma guda, shin za ta iya yin kitso kafin sallah?" Kai ma an amsa tambaya ka cewa tun da rago guda ne kai da matarka wajen yanka, mun ce dama a wancan satin muka ce in za ka yanka za ka iya niyya cewa wannan rago da ni da hajiya da amarya da uwar gida Da mai binta da mai binta da 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah duk na yanka mana wannan rago. Na ce muna yara ne ake ce mana wai idan ka yanka kana da family da yawa, sai ka yanka rago guda ɗaya. Wani an zo ranar alkiyama za a hau siraɗi, ragon za a hau. To kaga rago ai bai da capacity da zai ɗau mai gida da uwar gida da waye da waye da 'ya'ya da sauransu, duk an masa nauyi, wasu zai iya zamewa ya faɗa da ko wuta. To ba wani rago da za a haura da alkiyama, amma za a samu ladan yanka ragon. Tunda ladan ake samu, ai manzon Allah yana da family da yawa, amma kaga yanka rago yace Allahumma haza anni, haza anni wa an ahli baiti, Allahumma taqabbal minni, minni wa ilaik. Allah nayi saboda kai kuma Allah ka karɓa. Kuma a tarwaya ma an ce ya yanka wani ya ce wa an ummati, Allah wannan kuma na yanka al'ummata. To nawa ne al'umman annabi? Yanzu ma kana ji muna faɗa a kiyasi ana cewa al'umman annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan duniya yanzu ta biliyan 1 da miliyan 500. Wanda su ake kira ummatu ijaba, wanda suka amsa musu suka yadda la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ragowan kuma biliyoyin da basu karɓa ba, su ma al'umman annabi ne, waɗanda su kuma ana kiransu su zo su haɗe da waɗanda suka amsa don a samu tsira baki ɗaya. Don haka ba komai, matarka za ta iya yin kitsanta tunda ba ragonta za ta yanka na musamman ba. Akwai Maharazu Salisu Abubakar, ita malam zan iya haɗa layya ga mahaifina da ya rasu da kuma mahaifiyata da take a raye akan rago ɗaya? Ƙwarai, za ka iya cewa Allahumma haza anni wa an ahali ahya wal mauta. Allah wannan ragon na yanka shi gare ni da kuma iyalaina masu rai da matattu. Shikenan duk za su shiga, masu rai da matattu iyayenka sun shiga. Da haka dama lada ai ake so a samu, kuma muna fata wannan iyayenka za su samu lada kamar yadda malamai suka yi bayani. Akwai Awal Kana Konami, yace shin ya halatta a cikin duk abin da zan karanta ko da littafin ilimin zamani ko zan fara ko sai na aika madamar alkhairi ne in fara da bismillah? Allah ya saka muku da alheri. Wato shi tambayarsa, wai duk littafin da zai karanta, kamar ya ɗauko novel zai karanta, ko ya ɗauko jarida ko mujalla, ko ya ɗauko wani littafi sai ko na tatsuniya ko na sai ya ce bismillah. Za ka fara tatsuniya ka ce bismillah? Akwai muna yara ce ake gata nan gata nan ku, sai mu ce ta zo mu ji ta. To kaga daga nan ka san ba za a ce maka Allah ya ce ba, ba za a ce maka annabi ya ce ba, gata nan gata nan ce. In kuma an gama a ce ƙurunƙus kan ɗan ɓera, da ba dan giza ba da na yi muku ƙarya, kuma dama ƙarya ce aka shara muku. To kaga iyaye sun fahimci suna so ‘ya'yansu su ɗauki darasi daga tatsuniya, amma ba sa so kuma ‘ya'yansu su ɗauka wannan tatsuniyar wani abu ne da ya faru. Babu wani gizo, babu wata ƙoƙi da suka yi aure har suka kafa family har suka zo suna yin waɗannan abubuwa ɗin na abubuwan da ake, amma kuma darasi ake so a koya maka ta hanyar waɗannan kissoshi da labarai. Da haka za a buɗe maka da gatanan gatanan, a rufe maka da ƙurunƙus. Da haka bayar da za ka yi littafi ba Allah ya ce ba, magana Allah za ka karanta ba, ƙarya duk novels ƙarya ne duka. Sai dai wani akwai na gaskiya ka an ce based on true story. To irin wannan shi ma ba wai true story ne gaba ɗaya ba, dole sai an ƙaƙƙara wasu abubuwa da zai zama babban littafi. Wani labarin na minti 5 ne, amma sai ya koma mujalladi ɗaya mai shafi 550. To kaga ƙarya ce, saboda haka ba za ka fara ƙarya da bismillah ba. Amma dai za ka san cewa a zuciyarka niyyar da yasa kake karanta wannan littafai domin ka ƙara gogewa a turanci ko ka ƙara gogewa a cikin harkokin rayuwa ta hanyar labaran da za ka karanta. Wannan kuma abu ne mai kyau, amma ba za ka yi ma bismillah ba. Abin da ake bismillah wanda Allah ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, shine abin da za ka karanta shi da sunan Allah, manufarka shine Allah, kuma abin zai sadar da kai zuwa ga Allah. To irin wannan karatun shine yake buƙatar basmala. Ja'far Musa Hanaf ne ko? Yace Allah ya ƙara ma malam lafiya. Malam, Nana Khadija tana da shekara nawa ta yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai maganganu guda uku, na taɓa faɗar wannan shekara 11 da ya wuce a cikin shirin da nake gabatarwa na kundin tarihi. Cewa an ruwaito maganganu uku game da shekarun Nana Khadija. Wasu sun ce tana shekara 25, manzon Allah yana 25 suka yi aure, ma'ana shekarunsu ɗaya, ba wanda ya girma wani. Na biyu sun ce tana da shekara 28, shi kuma yana da 25. A wannan ruwaya kenan ta girme masa da shekara 3. Na uku wanda ya fi shahara, tana da shekara 40, shi yana da shekara 25 aka yi aure. A wannan ruwaya ta girme masa da shekara 15. To wannan ruwaya ta 40 ɗin malamai sun soki ingancin ta, sun ce san ba ta da inganci.
So da haka sai suka koma kan wancan ruwaya guda biyu, ta 25 da ta 28. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Silsila ya kawo waɗannan ruwayoyin guda biyu, ya inganta su, na 28 da na 25. Ce ɗayan biyun nan a kansu za a yi gini. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 25, tana da shekara 25, kuma suka yi zaman shekara 25 suna tare. Annabi bai ƙara aure ba, bai yi sadaka ba, har sai da Allah ya wa Nana Khadija rasuwa tukuna sannan ya aure. Haka wannan shine ingantaccen bayani game da Nana Khadija. Wannan Abu Hanif Muhammad ya ce, salam malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, shin malam, idan ana bin mutum azumin bakance, shin zai iya yin azumin nafila? To me azumin bakance? Abinda ake kira azumin bakance, wata buƙata kake da ita a wajen Allah, sai ka ga kana son Allah ya biya maka, sai ka ce Allah, zan tafi interview, ga takarduna zan shiga min interview. Allah, idan ka sa na yi nasara a interview na aka ɗauke ni, ni kuma zan yi azumi 3 ko zan yi azumin 30 ko 20 ko 10. Kana shiga ku ana zuwa ka ce wannan wani wannan ai kawai ka ci je ka, to fa dole ka yi waɗannan azumin. Haka nan ka ce Allah, na shiga damuwa, idan ka yi min damuwan nan, ni kuma ne alkawari zan yi sadaka ta miliyan 1. To wannan ya zama alkawari, dole ka yi. In baka yi ma sai Allah ya kama ka, don kai ka ɗora kanka, kai ka ce za ka yi. Haka nan ko mutum, wata mata ta shiga jirgin ruwa sai ya fara tambal-tambal, sai ta ɗaga ta ce Allah, Allah, idan ka tsaye da jirgin nan bai kife da mu mun mutu ba, na yi alkawari zan maka azumin wata guda na godiya. Sai ko jirgin ya koma daidai, ya daina tambal-tambal, aka tsallake aka fita. Ana fita kuma kafin ta yi azumin sai ta rasu. Sai yadda ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, mahaifiyata ta ɗauki alkawari bisa wani hatsari da ta shiga na tambal-tambal ɗin jirgin ruwa, ta yi ma Allah alkawari idan ya fidda ita za ta yi azumi, to Allah ya fidda ita kafin ta yi azumin ta mutu, ni yarta yanzu ya zan yi? Sai manzo Allah ya ce yanzu ana bin babarki bashi, za ki iya biya mata? Ta ce eh. Ce to bashin Allah shi ya fi cancanta a biya, da haka ki je ki mata wannan azumi na wata guda wanda ta ɗau alkawari za ta yi, kuma kafin ta yi Allah ya mata rasuwa. Haka kin ga kenan a malama Aishatu, mutum sai ya yi wannan, ya ware azumin nafila da kuma azumin bakance. Shi bakance in ka sa man lokaci ka jira lokacin, in ko baka sa lokaci ba to kai maza ka yi shi dan alkawari ne. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda diye alwashi yayi bakance zai bi Allah to ya maza ya bi shi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hango wani mutum ya tsaya a cikin rana, rana tana ta dukansa, yana ta gumi, yana ta gumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wancan fa ya sunansa? Aka ce sunansa Abu Isra'il. Ya ce to me ya faru? Aka ce wai yau yayi alkawari ba zai shiga inuwa ba, ya alkawari a yau ba zai zauna ba, ya alkawari a yau ko ba zai magana da kowa ba, sannan ya alkawari kuma azumi yake yi. Annabi ya ce to ai uku daga ciki ba ibada ba ne, ya yi magana, ya zauna, ya shiga inuwa, ya cika azuminsa. Babu ainihin wato ɗaukan alwashi a cikin abin da ba ibada ba. Dan ka tsaya a ranar to me Allah zai maka? Dan ka ki shiga inuwa me ibada ne? Kawai ka ki shiga inuwa, kawai ga inuwa kana kallo ka ki shiga, to ibada ne? Haka kawai ka tsaya ka gaji ka ce ba za ka tsuguna ka huta ba, wannan ibada ne? Ka ce ba za ka yi magana da kowa ba, ibada ne? Annabi ya rushe waɗannan uku ya ce duk ba ibada ba ne, amma azumin da ya ɗauka wannan dole ya ƙarasa shi tunda shi ibada ne tsakaninsa da Allah. To kun ga wannan shi ake kira bakance. Aisha Abdullahi ta ce malam, suna na Aisha Abdullahi, malam wasu ibada ya kamata mutum ya yi a ranar Arfa? Ranar Arfa ambaton Allah. Ke da ba kya filin Arfa, azumi da ambaton Allah. In kuma ya dace da jinin al'ada kin ga ba azumi, sai dai ki samu ladan niyya, ambaton Allah, musamman wannan kalma da muke faɗa kullun sau 100 bayan sallar asuba, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To ita kuma a ranar Arfa ba adadi zaka ta yi, kai ta yin wannan ba adadi, kayi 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 kuma ka ɗaga hannu ka roki Allah, kayi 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 ka ɗaga hannu ka roki Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kana zikiri, kana addu'a, kana istighfari, kana salati. Amma a cikin nau'ukan zikirin da zaka yi wanda yafi yawa shine wanda manzo Allah ya ce da ni da annabawa babu zikirin da muke wanda ya kai girman ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda annabi ya ce mu dinga yin sa 100 kullum. In kana yin 100 kullum ɗin nan, Allah zai maka abu biyar: zai gafarta maka zunubi 100, zai baka darajoji guda 100, zai baka darajo, zai kankare maka zunubi 100, sannan zai baka ladan wanda ya yanta baiwa guda 10, ya je kasuwa ana cinikin bayi ya siyo guda 10, ya zo ya yanta, zai ce sau fi sabilillahi. Sannan na biyar, Allah zai maka abin da bai wa kowa ba a ranar, sai wanda ya fi ka yin wani aikin kirki kuma. To kun ga wannan kuma sai gashi ranarsa ta zo, ranar Arfa. Wannan zikirin za mu ta yi ba adadi, kai ta yin dubunnai ba adadi har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Tijjani A. Abbas ya ce, malam, tambaya ta a nan shine, na ji wasu malamai na ba da fatawar hadisin na Aisha cewa mutum zai iya yin aski da yanke, wanne ne yafi? Zai iya yin aski da yanke farce, wanne ne yafi inganci ne, na hadisin na Aisha ko na Ummu Salama? Ai na Aisha ba ta ta annabi ya ce ba, ita na Aisha wannan ta ta annabi ya ce. So magana da aka dangana annaba ita ce shari'a. Ina na Aisha ta faɗi ra'ayinta ko fatawarta, wannan in ta yi mana mu ɗauka, in ba ta yi mana ba mu ajiye, tunda fatawa ce. Amma shi hadisi baka da zaɓi a kansa. Kawai da abin da zaka ce nafila ne, ba wai an ce wajibi ne sai ka yi hakan ba, lada aka ce. Malamai sun ce hikimar haka, in an tashi maka gafara za a lissafa duk abin da ke jikinka a haɗa da shi a wajen lissafi. Da kuma gashi yana da yawa, ba abu mai yawa a jikin mutum a fili a sarari wanda muka sani irin gashi. Tsira kuma shari'a ta ce mana mu dinga aski gashin hammata, gashin gaba, muna aske abin da muna aske gashin baki da sauransu, da ko mutum yana so ya gyara kansa zai gyara. To kaga wannan sai aka ce to kafin lokacin in mutum ya san zai yi layya ya bar gashin kansa yawa saboda a haɗa a bashi lada. In ko akwai wata larura ko wani abu zaka iya askewa, ba kawai ladan ne baka samu ba, amma ba za a rubuta maka alhaki ba, wanda shine kauli rajihi. To sai Ɗahir Isa Biri, haka ne?
Biri.
Biri, kawai ka a ce ma biri, kai ba biri ba, biri. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya gafarta wa malam. Kuma ina tambaya ne akan mutumin da bai yi magariba ba har isha ta zo, kuma ya zo masallaci zai bi jam'i, sai ya tuna bai yi magariba ba, kuma yana cikin sahun gaba, kuma kawai sai ya sallaci isha. Bayan an idar sai ya zo yana sallar magariba, da ya kuma wani ya bisa yana ya yi isha. Yaya sallan su take, malam? Wannan duk ka rikita abubuwa. Kai zai aka yi baka yi magariba ba ka tafi masallaci kai isha. Ai tartibi ake so: azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. To da aka tunda ka zo baka yi magariba ba, ai tafi kamata ka tafi ka je kai magariba ka zo ka shiga isha. Masu cewa ma a dora a kai, mazhaban Abu Hanifa su suke da wani ra'ayi wanda kusan garibi, wato abin akwai abin na a cikinsa. Suka ce idan wai baka yi magariba ba, ka zo ka tara ana isha, to kai raka uku za ka yi, mai isha huɗu zai, to ya za a yi? So da aka suka ce sai ka shiga wannan ishar da niyyar magariba, kaga uku kake so a ciki. To wai da an je uku, liman kaga in yayi zaman tahiya, ya zauna, ya zauna, zai miƙe. To da ya miƙe ɗin nan, kai sai ka zauna, kana zama sai ka ce assalamu alaikum, ba sai ka yi tahiya ba, sai kuma ka miƙe wai, sai kuma ka sake yin kabbara, ka shiga wannan kuma raka'a ta ƙarshe sallar isha. Ka samu ɗaya kenan isha, ka samu magariba uku a sakin sallar isha da ba taka ba. Saboda haka ana yin sallama sai ka ci ko raka'a uku. To su a nan sun saba hadisi ne. Hadisin shine kunna nusallimu hina yusallimu nabi. Sahabbai suka ce ba muna yin sallama ne lokacin da annabi ya yi sallama. So da haka liman bai sallama ba, ya mamu ya samu permission ne ya sallama ya fita daga sallah ya sake shigowa? Sai suka ce a'a, ba da wannan muka yi aiki ba a filin yaƙi. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da sahabbai ya raba su biyu ba, yana sallah da su, sahun gaba suna bin sa, sahun baya kuma suna tsaye. Da aka yi da sahun gaba suka yi raka'a ɗaya da su, ya tashi ya miƙe, ai sun rabu da liman suka ci ko raka'a ɗaya, suka yi sallama, suka koma filin daga. Sannan waɗannan kuma suka ƙarasa sallar tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ai a nan gashi mamu sun yi sallama kuma a sallar farilla ce tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai gama sallarsa ba, suka yi sallama, suka ci ko raka'a su ɗaya, suka yi sallama, suka koma filin daga. Suka ce to bisa wannan muka yi fatawa. To kaga kai ba ma wannan kai ba ma.
Wannan ɗin ma akwai rikici a kansa, to kai ba ma irinsa kai ba. Kai yanzu ka gabatar da sallar isha akan sallar magariba, to kaga dole ka sake maimaita sallar isha a karo na biyu, domin ainihin baka riga ka isha ba. Shi kuma wanda ya bi ka ba shi da matsala, tunda shi bai san wainar da ake toyawa ba. Amma kai yanzu dole sai ka sake yin wata sallar isha ɗin, tunda yanzu magariba kake yi, sai ka sake yin sallar isha domin a samu tartibi tsakanin sallolin da ka gabatar. To sai Adamu Hassan ya ce, malam, za mu iya haɗa kuɗi mu yi layya? Ƙwarai, amma a rago da abin a raƙumi da saniya. Sahabbai saboda yanayin da ake ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ga raƙumi yana da tsada, saniya tana da tsada, kuma su lokacin ba su da raguna da yawa. To sai Annabi ya ce mutum bakwai bakwai su dinga haɗa kuɗi suna yanka raƙumi. Mutum bakwai bakwai su dinga haɗuwa suna yanka sa ko saniya. Mutum ɗaya kuma sai yanka rago shi da familinsa. So haka wannan babu laifi, ku bakwai ku haɗa kuɗi ku yanka raƙumi ku raba nama. Ko ku bakwai, shi mai yankan ya sai ce Allah na waɗannan mutanen bakwai ne, sai yanka mu. Malam Faruk Yarma ya ce, assalamu alaikum ya Sheik, a wani ƙasan jirgin Annabi Nuhu ya tsaya bayan ruwan tufana? Shin jirgin yana nan har yanzu? Ƙwarai, yana nan akan Judi. Shi kuma Judi wata jiha ce yanzu tsakanin wato Iraki da Siriya. Har yanzu sun ɗauki abin nan wato katakon jirgin an sa shi a gidan tarihi, amma har yanzu wannan dutsen yana nan tsakanin Siriya da Iraki. In ma kana da irin masu tafiya yawon shaƙatawa ɗin nan da kuma yawon tarihi, sukan je har gindin wannan dutse na Judi inda jirgin Annabi Nuhu wato ya tsaya. To wannan har yanzu wannan dutsen wato yana nan. To sai ina ga amsa ta ƙarshe da za mu tun da lokaci yayi. Abu Salman ya ce, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, mutum ne yake da mai gida wajen da yake aiki, amma mai gidan baya bashi ladan aikinsa yadda ya kamata. Sai shi kuma ya yi ta ɗan ɓoye wani abu ba tare da sanin mai gidan ba har na tsawon lokaci. To yanzu sun rabu, ya zai yi? Zai iya sayan wani abu da kuɗin ya kai wa mai gidan nasa a matsayin kyauta? Bisa aka ce duk aikin da za a ɗauke ka a gaya maka nawa za a baka kafin ka fara. In yayi maka ka yi, in bai maka ba ka tafi. Amma baya halatta mutum ya ɗauke ka aiki kuma kana masa ha'inci. Ha'inci ba ɗabi'a ce ta musulmi na ƙwarai ba. In kuɗin ya maka kaɗan, ka ce mai gida, wallahi saboda lockdown da coronavirus da COVID-19, wallahi kuɗin da kake bani baya isa ta, ina so da Allah, na san kana ƙoƙarin ka a ɗan ƙara mu. Yace to kai ba da kai muke zuwa neman kuɗin baka kuɗin hanyar sa saraku, sai ku daidaita. Amma ka ce an ɗauke ka aiki, kuɗin da ake baka bai ishe ka ba, kuma kana ɗaukan masa kuɗi ba tare da ya shina ba, wannan gaskiya musulunci bai yadda ba. Saboda haka wannan ka gyara kuskuren ka kamar yadda ka faɗa. Gyaran kuskuren hanya biyu ce. Akwai hanya ta ɓaro-ɓaro, akwai kuma hanya ta siyasa. Hanya ta ɓaro-ɓaro shine ka je ka same ka ce, mai gida, wallahi lokacin da muke aiki tare da kai na yi wani kuskure, amma kuma yanzu na yi nadama, ina so in gyara. Akwai kuɗinka da na dinga ɗiba kaɗan kaɗan ba tare da ka sani ba, kuma waɗannan kuɗi daga baya malamai suka ce ba halal ɗina ba ne, shine na zo in dawo maka da su kuma in baka haƙuri. Don ka ci sa'a, ya ce kai amma na ji daɗi, to riƙe kuɗin kuma na yafe ma. In kuma ka haɗu da mai faɗa ya ce iye, wato duk zaman da muka yi da kai ashe, wato ashe ma duk satan da ake min da kuɗi na da bana gani kai ne. To billahi lazi kawai yan sanda su kama ka sai ka faɗin da ragowar suke. To kaga wannan ya zama maka tashin hankali, ka tuba amma kuma ka shiga trouble. To kaga wannan ba za a yi amfani da wannan ba. To in ka san irin wancan ne, to sai ka kawai ka siyi wani abu. Misali mutum ne mai son turare ko mai son shaddoji ko mai son kaza, sai ka sai wannan abin na wannan kuɗin. Sai ka je ka ce mai gida, saboda zaman da muka yi da kai zama na alheri, zama na mutunci, aka rabu lafiya, ba cin mutunci ba zagi, shi ne na gabarin ɗan maka wani alheri. Na zo ni ma dai duk da na san ba abu ne da aka saba karɓa ba, amma dai ga ɗan abin ka kai niyya, wa inna malikul limri'in ma nawa. Kai niyya ka wannan abu da kai ka mayan masa da haƙƙinsa ne, shi kuma zai karɓa yana murna abu tsinka masa kyauta. To akwai hadisin Ma'anu da Yazidu ko laka ma akasa wa laka ma nawaita, suka ba da fatawa ƙarƙashin wannan hadisi cewa za a iya yin haka. To yan uwa, lokacin da muke ɗauka ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 lokaci yayi. Muna fata da waɗanda suka aiko tambayoyi, waɗanda aka amsa da kuma waɗanda ba a samu dama amsawa ba, zuwa mako na gaba insha Allahu, a ranar Arfa kenan, a jira mu ranar Arfa insha Allahu, Za mu ƙara bayani akan wasu matsaloli. Muna fata Allah ya amsa mana duk alherin da ake raba a cikin wannan lokaci, Allah ya raba da mu, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya yafe mana zunubanmu. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya ƙara inganta mana tsaro. Allah, duk masu kawo tashin hankalin da fitina da kashe-kashe da kidnapping da kawo tashin hankali, Allah duka mana maganin su, ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka ƙara inganta mana tattalin arzikin wannan ƙasa, mu samu yalwa yadda za mu ji daɗin bauta maka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka gyara imaninmu, ka gyara zukatanmu, ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'o'inmu, kai mana albarka, kai wa matanmu da 'ya'yanmu da kiwonmu da kasuwancinmu da shugabanninmu. Allah ka ƙara musu basira, ka ƙara musu gane hanyoyi da za a ƙara inganta aikin da Allah ya ɗora musu na shugabanci. Allah kuma ka sa wannan ƙasa ta ta zama mai albarka, mai zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.